Rikici ya janyo an sare hancin wata mata a Kano. Hukumar Hisba ta takurawa mutanen banza, ta hana su sakat. Wani sabon ibtila'in ya sake kunno kai a unguwar Rijiyar Lemo da ke jihar Kano, inda rikici ya ɓalle tsakanin wasu mata guda biyu. A wannan rikici ne kuma aka samu aka sarewa ɗaya daga cikin matan hanci, har sai da ta je asibiti aka yi mata dashe na sabon hanci. Tun da farko dai, bayan wadda aka cire wa hancin ta je gaban alƙali, wato ta je kotu. Kotun ta bayar da belin waɗanda ake tuhumar, sai dai amma daga baya, bayan ƙorafe-ƙorafe da masu ƙara suka yi ta kaiwa gaban alƙali, alƙalin ya sake dawowa kan shari'ar, inda ya karya wancan beli da ya bayar. Kamar dai yadda za ku ji yadda wannan mummunan al'amari ya faru daga kafar watsa labarai ta Fact Files TV.
Kotun ta majistirar da ke zamanta unguwar Zungeru ƙarƙashin mai shari'a Huda Haruna Abdu ta karya belin wannan mata da ake wa zargin ta gutsurewa makociyarta hanci bayan ta lakaɗa mata duka can unguwar Rijiyar Lemo sanda suka yi ta keta dambe a tsakiyar unguwa gabanin tsayawa a kotun. Rikicin dai ya faru ne a lokacin da mai ƙara Rahama ta ziyarci gidan ita Hassana Usman domin dai karɓar kuɗinta da aka ranta. Tun da farko dai an gurfanar da su a kotun majistirar da ke zamanta a sansanin alhazai a nan Kano, sai dai a wancan lokaci alkalin kotun ya ba da belin su. To sai dai daga bayan ne dai kotu ta sake nazari akan shari'ar, wanda aka mayar da ita kotun majistar da ke Zingerin saboda korafe-korafen masu gabatar da ƙara kan rashin ci gaban gudanar da shari'ar tun a wancan lokaci. Mai ƙara dai Malama Rahama da aka tumɓike wa kan hanci ta bayyana cewa ta gamu da mummunan rauni wanda aka garzaya da ita asibitin ƙashi na Dala, wanda a nan ne kuma aka yi mata aikin dashen hanci. A zaman kotun dai mai shari'a Huda Haruna Abdu ta karya belin waɗanda ake tuhumar tare kuma da bayar da umarnin da tsare su a gidan gyaran hali har zuwa ranar 27 ga wannan wata da muke ciki. Mu kuma koma kotun shari'ar musulunci ita ma da ke 'Yan Kaba, inda kotun ta saka ranar 10 ga watan gobe idan Allah ya kai mu, domin dai ci gaba da sauraron karar da wani bawan Allah Malam Ɗahir Yakubu ya shigar, inda yake neman kotun da ta yi masa adalci kan abin da ya kira bayan sun yi aure da wata yarinya a unguwar Darmanawa a nan Kano. To amma abin mamaki, daga ƙarshe kwanaki 8 da ɗaura auren ya gano cewa ashe amarya tana da juna biyu bayan da likitoci a asibiti suka yi mata gwaje-gwaje. Malam Ɗahir Yakubu ya bayyana cewa tun da aka yi wancan aure shekaru 2 da ɗoriya da suka gabata, babu wani al'amari da ya faru a tsakanin ma'auratan. Don haka nema yake nema kotu da ta yi masa adalci, duk kuwa da cewa wani al'amari ya sanar da magabatanta, amma da dukkan alamu sun gaza ɗaukan wani mataki a kai.
Sai muka yi ƙara kotun Hausawa nan filin hoki. To mun je kusan shekara 2 ana shari'a, sai aka samu canjin alkali. To shi sabon alkalin da aka kawo sai ya ce ya kori ƙaran, mun shigar da ƙaran ba daidai ba. To nan ma dai muka kuma tafiya kotun unguwa uku, ita ma mun yi wata 2 zuwa 3, shi ma ya kuma koran ƙaran, yake cewa shi ma mun shigar da ƙara ba daidai ba. To shine dai muka yi appeal yanzu tare da lauyoyina zuwa kotun gaba.
Me kake nema kotu dai?
Ina neman kotu da ta duba ta yi adalci akan wannan shari'a.
Idan kotu yanzu ta baka damar ko za ka iya komawa ka zauna da ita, yaya?
A'a, har ga Allah bani buƙata, sai dai Allah ya haɗa kowa da rabon shi. Kayan da na yi bisa al'ada na aure da aka kai musu, wanda dama ba su ma zo da shi gidan ba. Eh, kaya ne na lefe wanda ake bisa al'ada, dama ba su ma zo da shi gidan ba kwata-kwata. Sun yi ƙara na a kotun Ƙofar Kudu. Ƙofar Kudu akan suna so su zo su ibi kayan ɗakin su.
Ya batun kayan lefe, sun da maka da su?
Ba su damun da kayan lefe ba gaskiya. Eh, har ga Allah mu'amala ta aure bata yiwu ba sakamakon ta ce tana da ciwon sanyi. To ana cikin wannan abu kuma, duk da daman tana laulayin ba ta da lafiya, ana cikin wannan abun kuma sai na kai ta asibiti. Duk a cikin satin sai aka gano tana ɗauke da cikin kusan wata 3.
Hasali ma daga bisani sai ƙararsa suka yi wata kotun shari'ar musulunci daban, inda suke roƙon wai da kotu ta tilasta masa ya ba su kayayyakin da suka kawo mata gidan mijin nata, duk da cewa tsawon wannan lokaci babu wani haƙƙi na aure da ita amarya ta iya saukewa.
Duniya makwantar rikici, in ji Malam Bahaushe. Bayan wannan kuma wani sabon ibtila'in ne ya sake faruwa a garin Dirmawa da ke yankin Tiga, shi ma dai a jihar Kano, inda wasu mutane haka kawai suka afka wani ɗan kasuwa ba laifin tsaye ba na zaune, suka aika shi lahira. Bari dai ku ji wannan rahoton daga shafin Premier Radio Kano kafin mu tsindima labarinmu na gaba.
Nan dai shine ƙofar gidan marigayi Alhaji Habibu Bako, ɗan kasuwa, ɗan asalin garin na Dirmawa da ke yankin na Tiga a ƙaramar hukumar Bebeji da ke nan Kano. Mutumin da ya rasa ransa a Litinin ɗin nan yayin da wasu mahaya babura suka cin masa har shagonsa da ke garin, wanda ganau ke cewa bayan sun ɗeba abin da za su ɗiba, a nan dai suka bindige ɗan kasuwar. Al'amarin da har ya zuwa yanzu jama'ar garin ke cewa sun rasa babban laifin da wannan bawan Allah ya aikata waɗannan mahara da har ya cancanci a yi masa irin wannan kisan gilla. Malam Muhammadu ɗan uwa ne ga marigayin, ya kuma bayyana cewa yana zaune a gida sai wannan mummunan labari ne ya ishe shi yadda waɗannan mahara suka hallaka ɗan uwan nasa.
Alaƙan ƙanina ne. Ƙarfe 9 kawai sai ji ne an ce an zo an farmai. Kuma tun da mu ba mu hukuma ba ta ba mu damar mu abin nan ba, an kama ka da ma'aikaci sai a hukunta ka. To shi isa, amma inda jama'a suka taru da Allah sa da abin da za a taimaka mai da an taimaka mai. Hakika ni ba abin da ma na zo in gan shi ba, inda rufe ne aka idan ka in zo gurin shi. Marigayi Allah gafarta mai. Allah gafarta mai.
Shi kuwa wani ganau ya bayyana cewa a wancan dare da misalin ƙarfe 9:30 na daren Litinin ɗin ya tunkari shagon marigayin ke da wuya domin sayan sukari, suka koyi ido biyu da waɗancan mahara riƙe da bindigogi, wanda a cewarsa ba shi da wani zaɓi face biyayya ga umarnin nasu.
Ni ne na to gurin sayan sukari, ina gangara kwalta na doshi shagon sa, da sai na ga wannan bayan Allah ya suka kare ni suka ce shagona ne, na ce ba shagona ba ne.
Su aka gani lokacin?
Su wannan mutanen da bindigoginsu sai suka ce shagona ne, na ce ba shagona ba ne, sai suka ce to ka koma. Na ce to shikenan abin da muka yi da su. Haka kamun je gida na sai na ji bindigu kawai suna tashi. To ba shi na ji an ce ai sun harbe Alhaji Habibu. Lokacin da na gan su kamar su huɗu ne, kowanne da bindigarsa. Kawai da ina gida na ya ce ai Alhaji Habibu sun harbe shi.
Sai dai al'ummar garin dai baki ya haɗu guri guda inda suke kukan cewa babban fatansu hukumomi za su yi abin da ya dace domin dai kamo waɗannan mutane marasa imani ballantana tausayi. Nan dai shine harabar gidan marigayi Alhaji Habibu, wanda cike yake da 'yan uwa da abokan arziki har ma da sauran iyalan nasa. Ana ta alhinin rashin mai gidan nasu, wanda a cewar Malama Rafi'atu da ke zaman matar marigayin, al'amarin jinsa take tamkar a mafarki.
Eh, na ji wannan harbi, to kuma sai mata makociyata ta shigo a guje take cewa na ai a shagon mijina ake ta wannan harbe harbe. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ko da muka fita ni dai da kima ba wajejen ne ban he dai kawai hejin rasuwarsa ne. Kawai roƙona Allah ya gafarta masa, Ubangiji Allah ya yafe masa kurakuransa, amma ba na wani roƙon wani abu a game da gwamnati.
Na bincika.
Ko da an kamo su ban ga abin da za a yi musu ba. Allah ya fitar da ni daga cikin wannan sharrin mutane, su ƙyale nin tsuguna a reni waɗannan marayu da Allah ya bani.
To wannan kenan. A wani labarin kuma, hukumar Hisba ta jihar Kano, ƙarƙashin jagorancin shugaban hukumar Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, ta takurawa mutanen banza, ta hana su sakat, ta hana su rawar gaban hantsi, musamman a wannan lokacin na watan azumin Ramadan. Farkon fara azumin watan Ramadan na wannan shekarar, wasu ɓata gari a jihar Kano suka shirya wani gagarumin taro wai na bankwana da shaiɗan, inda suke nuna cewa yanzu lokaci yayi da za su yi bankwana da shaiɗan, idan azumi ya wuce sai kuma su ci gaba da mu'amalarsu da shaiɗan ɗin. Wato dai a cewar matasan, tunda an ce idan azumi ya zo ana kama shaiɗanu a ɗaure su, su kuma ga su da su da shaiɗan akwai amana, akwai zumunci, don haka suka shirya wannan biki na bankwana da shaiɗan, wanda bayan azumi za su ci gaba da mu'amalarsu da su da shaiɗan ɗin. A samaman da hukumar Hisba ta kai gurin da ake yunƙurin aiwatar da wannan gagarumar baɗala, Hisba ta yi nasarar kama mutane tara, maza uku, mata shida, waɗanda dukkansu ake zargin suna da hannu a aiwatar da wannan al'amari. A yanzu haka dai waɗannan abokan shaiɗan masu shirin bankwana da shi suna nan a hannun hukuma, inda hukuma ta tabbatar da cewa tana ci gaba da bincike a kan lamarin domin gano wasu dalilai da suka sa suka shirya wannan biki na bankwana da shaiɗan, sannan kuma a kamo duk sauran da suke da hannu akan wannan aikin. Hukuma kuma ta tabbatar da cewa bayan an kammala bincike a kansu, za kuma a yanke musu hukunci daidai da abin da suka aikata. Bayan wannan kuma, a ƙoƙarin nemo masu aikata laifi musamman saɓawa Allah da hukumar Hisba take yi a faɗin jihar Kano, Hisban ta ci karo da wasu matasa har su tara su ma, waɗanda ba kunya ba tsoron Allah suke damakar abinci suna afkawa a bakinsu kuma da tsakar rana, sannan a cikin wannan watan na Ramadan. Su ma suna nan a hannun hukuma, kuma za a yanke musu hukunci daidai da abin da suka aikata.